Mu a aƙidar mu, idan ka ji mun ce shugabanmu, bamu da sunan kowa sai shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah. In ka ji mun ce akwai wani da muke neman albarkarsa, mu babu wani mutum ko guda ɗaya a duniya sai Muhammadu Rasulullah. In ka je akwai wani mutum da za a ce muna neman mu samu ceton Allah ta hanyarsa, to bamu da wani da muke neman ceton Allah ta hanyarsa sai ta Muhammadu Rasulullah. Idan ka je akwai wani mutum a duniyan nan da idan ya faɗa za mu saurara, idan ya hana za mu bari, to bamu da kowa sai Muhammadu Rasulullah. Waɗansu a cikin tafarkinsu sai an bi ta hanyar wani kafin a je wurinsa. Mu ba ma da kowa da zai kai mu wurinsa, muna nan kai tsaye a gabansa, saboda Allah ya ce mana mu riƙe shi, kuma mun riƙe shi, mu da shi ƙamƙam, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu in Allah ya yarda. Kuma kowa ma yana neman zuwa wurinsa ne, da mu da kowa masu gudu ne mu je gare shi, amma ba wani da za mu ce wai sai ta hanyarsa za mu je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe wani ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka akan shiriya, ya ishe ka akan tafarki da dacewa. Wannan shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Shine kafin ya bar duniya yana wasiya wa mutanensa, ya ce bayana za a samu saɓani mai yawa, bayana za a samu rabuwar kai mai yawa. Duk wanda ya tsawon rai daga cikinku zai ga saɓani saɓani mai yawa. Wannan zai ce ya riƙe wane, wannan zai ce yana neman ceto wurin wane, wannan zai ce shiriyar wane yake bi, wannan zai ce yana bin ɗariƙar wane, wannan yana so yana bin wane ne wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ya faru, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe ni ni kadai, ku bar su gaba ɗaya, sunnata kadai, bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanda za ku gane sunnata ta gaskiya ita ce ku dubi sahabbaina da suka biyo bayana. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai faɗi sunan kowa ba, ba kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi kadai. Tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙe annabin shi kadai. Idan ya ce kayi kayi, idan ya ce ka bari ka bari. Idan akwai wani malami da zaka sa a gaba, shine wanda in ya zo sai ya ja maka hadisi ya ce maka annabi ya ce kaza, ka riƙe annabin shi ka bar shi, ba shi za ka yi koyi da shi ba. Shi abin da za ka yi shine ka ji a wurinsa yaya ake bin annabi. Amma duk mutumin da in ya zo ya gaya maka darajar annabi kuma ya gaya maka darajar kansa, ko ya gaya maka darajar annabi sannan ya haɗa da darajar wani, wannan ka bar shi ko shi wane ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Wannan shine asalin ma'anan Muhammadur Rasulullah. Duk wanda in ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya ce sai an bi ta hanyar wane, ha to a cikin kalmar shahada akwai sunan wane? Cikin kalmar shahada ba ta cika sai sunan mutum ɗaya, shine Muhammadu Rasulullah. In dai kana so ka zama cikakken musulmi wanda ya yarda da Muhammadu Rasulullah, duk waɗancan nan ka ajiye su gaba ɗaya, ka ɗauki Ubangiji, ka ɗauki manzon Ubangiji, ka ɗauki Allah, ka ɗauki manzon Allah. Kana gama wannan ka rufe kowa, ya ka rufe ƙofarsa. Kowa in zai kama ka, ka ce kai ni gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya ake kai gaban manzon Allah? Shine wata aya manzon Allah ya karanta, karanta mu. Wani hadisi manzon Allah ya faɗa, gaya mu. Ana gama wannan aikin malam ya ƙare, sai ka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji yaya annabi ya faɗa, yaya ake sallah, yaya manzon Allah yake, sai kai irin nasa. Yaya yake azumi, kai irin nasa. Yaya yake hajji, kai irin nasa. Saboda shi da kansa bayan ya koyar da sallah sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, ba irin yadda malam yake sallah ba. Ku yi azumi kamar yadda na yi azumi, ku yi aikin hajji kamar yadda kuka ga na yi aikin hajji. Ya ce li ta'khudhu minni anni manasikakum, ku tsaya ku ga yadda nake aikin hajji don ku yi irin nawa. Fa inni la arju fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, ko kuma fala'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi. Ina tsammani wannan shine aikin hajji na na ƙarshe, don haka ku tsaya ku gani a wurina. Inda akwai wani mutum da zai bayyana yana da irin wannan daraja da a yanzu ake kururutawa a ce sai wane, ai ta faɗan sunayen waɗansu, wallahi da sai manzon Allah ya faɗi sunansu, amma su ba kowa ba ne, manzon Allah bai san su ba. Manzon Allah shi kadai Allah ya ce mana mu bi. Duk wani mutum a duniya da zaka ga an bi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarya ne. Shi manzon Allah shine kadai gaskiya. Kowa kuma wanda ya biyo bayansa sai dai ya koya mana yaya manzan Allah yake gaya mana darajarsa. Duk wanda ka bi shi zai gaya maka darajar kansa ne, ko ya gaya maka darajar waɗansu sunaye, asma'un sammaitumuha ma anzal antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne wanda Allah ya ce mu haɗa da kalmar shahada mu bi shi, shi ma mu bi shi a matsayin Rasulullah, dan aiken Allah, manzan Allah. Babu wanda Allah ya aiko bayansa.
Ko babu wanda Allah zai aiko bayansa. Wannan shine asalin ma'anar Muhammadun Rasulullah. Jama'a mun gane? Wanda duk bai yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan biyayyar, irin ta rufe ido, wanda ba a ganin kowa sai kawai hanyar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to bai cika Muhammadu Rasulullahi ba. Shi Muhammadu Rasulullahi ba da kalmar baki bane ake ji. Mutum ya ta faɗan ya manzan Allah, ya Rasulallah, ya faɗe shi a baki, ya faɗe shi a waƙa, ya faɗe shi a kirari, duk abin da zai faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai bai bi shi irin wannan biyayya, bai girmama shi irin wannan girmamawa ba, wallahi bai cika Muhammadu Rasulullahi ba. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa, in ana maganarsa ba a maganar kowa, kuma in aka zo wurinsa ba a zuwa tare da kowa, shi kadai ne ake zuwa wurinsa, shi ne kadai wanda zai kama hannunka ya kai ka wurin Allah. Duk wani mutumin da aka ce maka yana kaiwa wurin Allah kuma ba manzan Allah ba, wallahi wallahi ƙarya aka yi masa, kuma kishiyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna arsalnaka, kai ne kaɗai muka aiko, shahidan, kana matsayin mai shaida akan wannan al'umma, wanda ya bi ka za ka yi shaida a kansu, wanda ba su bi ka ba za ka yi shaida a kansu. Allah ka sa manzon Allah ya yi shaida na gaskiya a kanmu. Wa mubashiran, kuma kai ne mai albishir, wa nadhira, kuma kai ne mai gargaɗi. Allah ka sa manzon Allah albishir ya mana. Akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gargaɗi kaɗai annabi yake musu. Allah ya ce ku kuma litu'minu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu, ku taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana wa tansuruhu wa tu'inuhu wa tuwakkiruhu, kuma ku girmama shi, bi ma'ana wa tu'azzimuhu wa tahtarimuhu wa tubajjiluhu wa tumajjiduhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi kuma Ubangiji ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Wannan shine matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin mu, kuma shine haƙoƙinsa akan mu. Litu'minu billahi wa rasulihi, ayi imani da manzan Allah. Fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Wannan shine farkon haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu, mu yi imani da shi, mu gaskata shi, duk abin da ya faɗa mu yarda. Bai taɓa faɗar ƙarya ba, kuma lokacin da bai zama annabi ba sai da Allah ya gwada shi yayi shekara 40 bai taɓa ƙarya ko sau ɗaya ba, kafin sai Allah ya naɗa shi ya bashi annabta, yayi shekara 23 yana faɗar gaskiya akan Allah. Ko ƙarya guda ɗaya akan ɗan adam bai taɓa yi ba, ba yadda za a iya zo ya ƙarya akan Ubangiji. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah ya tsarkake bakinsa ya ce wa ma yantiqu anil hawa, shi da kansa kuma ya ce bakinsa la yakhruju min hadha illa haq, wannan harshen ba abin da yake fita daga cikinsa sai gaskiya. Duk duniya ba wanda yake da wannan taskiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu shi wallahi sai shi kadai. Shi yasa duk abin da zaka faɗa a ce kai gaskiya kadai shine ka ja hadisi. In ba haka ba kana zuwa sharhi akwai abin da zaka iya faɗa daidai, akwai abin da zaka faɗa ba daidai ba, amma gundarin hadisin shine kadai gaskiyar. Duk sauran kuma gwargwadon wanda ya daidai da nassin gwargwadon gaskiyar, gwargwadon yadda ya rabu da nassin gwargwadon yadda zai zama ba gaskiya ba.